يشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون. ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi, maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, iya inda muryar muke isa, mu nema kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, idan masu biyan mu ba su manta ba, yau 24 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah mai tsira da aminci su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan huɗu na miladiyya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi assalamu shekara 2023. Yau in Allah yadda za mu tashi kan aya ta 190 daidai a cikin Suratul A'raf, zuwa gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore muna. Muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyaye mu da kuskure, Allah ka kiyaye mu da ɓata ma'ana, Allah ka yi muna tsari da biyar son zuciya lokacin da muke karanta ayoyin Alƙur'ani. A karatunmu na jiya mun kwana kan ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ke muna bayanin lokacin da Sayyida Hawwa'u ta samu ciki alaihi salamu, cikin na da sauƙi bai ware girma ba, ta kai ta kawo duk abubuwanta na yau da gobe ba su tsaya mata ba. Lokacin da cikin ya yi nauyi, sai da ita da Annabi Adamu suka ji tsoron ka abin da a cikin cikinsu ya zan wata dabba ta daban. An muka yi bayanin ba ana nuhin dabba irin wannan ta jaki, kare ko dabba mai kama da shi ba, duk da akwai maganan cewa shaiɗan ya zo musu cikin sura ya gaya musu cewa abun nan da a cikin cikin kuwa ko dai kare ko jaki ko alade. To sai hankalinsu ya tashi, suka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala kada Allah ya ba su abin haihuwa a matsayin dabba, don shi ne ciki na farko. Ba a taɓa ciki ba a jinsin bashariya sai wannan ciki, ba a taɓa haihuwa ba a jinsi na bashariya sai wannan cikin. Saboda haka suke neman Allah tsari kai ya zan a haife shi ba mutum cikakke ba. A suka ce idan Allah ya ba su shi a matsayin ɗa mutum cikakke mai sifa irin tasu, to za su zan masu godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce falamma atahuma, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su wannan yaron waladan ya zan ɗa salihan kuma nagari managarci, ja'ala lahu, sai suka sanya wa Allah shiraka, abokan tarewa cikin abin da Allah ya ba su, fi ma atahuma, cikin abin nan da Allah ya ba su. A nan mai saurare zai yi mamaki, Annabi Adamu da Hawwa'u za su yi shirka, Allah ya bar su a sama, ga shaiɗan ya yi girman kan ‘yan koro shi. To wannan shirka da ake magana na ma'iyya ne, ba shirka na ubudiyya ba. Kamar yadda ka san akwai makani na makanatu, ba makani na makani wanda za ka je ka tarar da wani ba. Abinda ake nufi kamar a ce fasiru ilallahi, ku kama hanya zuwa wurin Allah. Wannan ilallahi din na makanatu ne, ba wani wuri Allah yake zaune ku je ku isko shi ba, ko kun je ba ku samu shi.
Amma da an ce fasiru ilallahi, ana nuhin ku yi ayyuka waɗanda za su ɗaga darajar ku su kai Allah ya ba ku matsayi mai girma. Wannan tana nuna makanatu ba makaniya ba ne. To haka wannan shirka abin da yake nunawa, aka ce ita sai da Hawwa'u ta yi ta ciki yana faɗuwa. Wata ruwaya suka ce a ba ciki take yana faɗuwa ba, tana haihuwar ɗa amma sai ya mutu. Sai shaiɗan ya zo ya ce abin da ya sa duk kun ka haihi ɗa yana mutuwa, da duk kun ka haihu sai ku ce sunan ku Abdullahi ko Abdurrahmani ko Abdulghaffari ko Abdulrazzaki. Suka ce to ni an magani, ya ce idan kuka haihu yanzu ku sa mishi suna Abdulharisi. Wannan kuma yana da ɗaya daga cikin sunayen shaiɗan, wai ku sa mai suna bawan manomi. Da aka haihi yaro sai aka sa mai suna Abdulharisi kuma bai mutu ba. To wannan abun ne malamai suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yayi girra akai, saboda Allah a ganin shuraka ne, Allah yana da kishi. Allah madaukakin sarki ya ce bayan mun ba su ɗa na gari daidaitaccen halitta kamar yadda suka roƙa, kuma sai suka sanya abokin tarayya fi ma atahuma cikin abin da Allah ya ba su, suka sa mai suna Abdul Harsi. Wala yanbaghi, bai kamata ay yakuna abdan, a kira mutum da suna abdu illa lillahi. In dai an ce abdu kaza, to in aka yi idafa suna zuwa ga mudafi, to ya zama mudafin nan kuma Allah ne. Walaisa, wannan da aka ce sun sa shuraka bai kasance ba bi sharikin fil ubudiyyati, kamar abokin tarayya na bauta, li ismati adama, don Allah ya kiyaye Annabi Adamu, yana daga cikin ulul azmi minar rusuli. Kaga ba magana ayi shirka ba, sabo ma wanda aka ba irin Allah ya kiyaye su. Warwaya an ruwaito, warawa Sumrata, Sumratu ya ruwaito a nan nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah mai tsira da aminci su tabbata gare shi, kala annabi ya ce, lamma lokacin da waladat Hawa'u, Hawa'u ta haihu, ɗafa Iblisu, Iblisu ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya, wa kana ya kasance la ya ishu laha waladun, in ta haihi ɗaɗanta ba zai rayu ba. Faƙala sai ya ce samihi Abdul Harsi. A wani zaka ga an ce Abdul Harisi, ki kira shi da suna Abdul Harsi, fa innahu ya ishu. Fasammathu, ta kira shi da wannan suna, fa asha ya rayu, fa kana zalika, wannan ya zamo min hay shaytani, daga cikin wahayi ne na shaytan, wa amrihi, da horon shaytan. Rawahu al-Hakim wa qala, ya ce hadisi ne sahihi. Imamu Tirmizi a ruwaya ya ce hadisi ne gharibi amma kuma hasani ne. Fata'ala Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka, tanazzaha, Allah ya tsalkaka, amma yushrikuna, daga abin da kuke tarantar da Allah da shi, ya ahla Makkata. Duk abin da kuka haɗa Allah da shi da bauta min al-asnami, na gumaka, to Allah ya tsalkaka ga barin abokin tarayya. Ayushrikuna ma la yakhluq, yanzu kuna tarantar da Allah ga abin da bai halitta komi, ma la yakhluqu shay'an, abin da komi bai iya halitta. Wahum, su ma ho nan da kuka ce abokan tarayya ne ga Allah, ya kula na halitta su akai. Wala yastati'una lahum, wa'annan gumakan da kuke gani ba sa iya samar da barran cuta ga wanda bai bauta musu ba. Wala li anfusihim, kai ko kansu ba su iya tunkuɗe mu cuta, ba su iya jawo alkhairi. Wala anfusuhum yansuruna, ko kansu ba su iya taimako. Ba wani duci ko wani gunki ko kai duk abin da za a bauta wani Allah, za ka tarar da kanshi ma bai iya taimako, in yana neman taimako sai ya kira Allah. Wa in tad'uhum.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa in tad'uhum, ko da kun kira gumaka cikin bautar da kuke yi, ilal huda, zuwa wani abu na neman shari'a, la tabi'ukum, ko ba za su bi ku ba. Gumaka kan ai ba sa koji bale su bi wanda ya ce taho mu yi alkhairi. Su a haƙiƙanin summun bukumun umyun, ba sa ji, ba sa gani, Kuma bebaye ne, ba sa sanin alhairi bale su zo akan shi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da siffar su, ya ce in ma kun kira su zuwa ga wani abu na shari'a, to ba su iya bin ku cikin shari'a Allah, don ba su san shari'a Allah ba bale su bi ta. Ya haka. Sawa'un ku wannan abu ne. Na gan shi. Sawa'un alaikum, saboda haka daidai da daidai abun yake, alaikum akan ku, an tad'uhum, an da autumuhum, ko ku kira su, an amtum samituna, ko ku yi kawaici ga barin kiransu. In dai gunki ne, ko ka tarar da na katako, ko ka tarar da na dutse, ko ka tarar da na tagulla ko zinari, duk abin da za a yi wata halitta da shi wadda ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba, in dai ɗan adamu yayi wannan halitta, zaka ga halittar ba ta da tasiri ga kanta, sai an juyar da ita. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innal ladhina tad'una, ku sani waɗanda kuke bautawa, min dunillahi, wani Allah, mamlukatun, abin mallaka ne, amsalukum, kamar ku.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da yi muna bayani cewa waɗannan da kuke bautawa wani Allah, in ma za ku kira su, in ma ku daina kiransu, innal ladhina tad'una min dunillahi, abubuwan da kuke bautawa wani Allah, to su ma mamlukatun, abin mallaka ne, amsalukum. Fada'uhum, ku kira su, falyastajibu lakum, su kuma su karɓa muku in sun isa, su karɓa muku du'a'akum, duk roƙon da kuka yi musu, in kuntum sadiqina, in dai har masu gaskiya kuke, fi a cikin cewa annahum, wa'annan abun bautan, yanfa'unakum, suna amfanar da ku, aw yaruddunakum, ko suna cutar da ku. Saboda haka lokacin da gazawarsu ya bayyana, ya tabbata babu wani abu da za su iya yi, faƙala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tambaya, irin tambaya ta buwaya wadda ansa ta ba za ta samu ba. Allah ya ce wa'annan gumakan, alahum arjulun, shin wai suna ma da ƙafafu, yamshuna biha, wadda suke tafiya da ita? Alahum arjulun tambaya ce mai zama kanta, suna da ƙafafu? To in ma an yi magunki ƙafa, to yamshuna biha, suna tafiya da ƙafar? Ya yi a sassaƙa ƙaton gunki a yi mai ƙafafu da hannuwa da komi, gunki na tafiya da ƙafa shi? Tambaya ta fari kenan. Am koko lahum aidin, suna da hannu, jam'u yadin ne, yabdishuna biha, ana iya aiwa gunki hannu ko na katako ko na dutse ko na azurfa ko na tagulla ko na zinari, gashi na tsaye da hannuwan shi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to hannuwan da aka yi mai ya cika mai cikakkar siffa, cikakkar halitta, to yabqashuna biha, har yau kaga gunki ya miƙa hannu ya kama wani abu da hannun shi, an taɓa yi? Am Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce koko lahum a'yunun, suna da idanu, yubsiruna biha, wadda suke gani da ita. Ko kaga gunki da idanu kulu-kulu an samai ko na gwalle, ka kalle shi kalle ka, in za ka tsone su bai kyaftawa don bai gani. To shine Allah ya ce to ko da an yi musu idanun, to yubsiruna biha, suna gani da idanun nan? Am lahum azanun, ko kuma gumaka suna da kunnuwa, Eh, suna da kunnuwa, ga suna an sassaka. To yazma'una biha, suna ji da kunnuwan nan? Al-istifham dukkan wuraren nan guda huɗu istifhami ne inkari. Ay laysa lahum shay'un min zalika, ba su da wani abu daga cikin abun da muka ambata, mimma huwa lakum, na daga abun da Allah ya hore muku, ku yi tafiya, ku ji, ku gani, ku yi magana. To fa kaifa, ta yaya, ta'budunahum, za ku bauda musu, wa antum, alhali ku ɗin nan, atamma halan, ku an mahi kyaukyawan hali, minhum, da gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul lahum ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, qul, ka faɗa, lahum, gare su, ka ce ud'u shuraka'akum, ku kira abokan tarayyar ku, ila halaki, ku tattaru ku halaka ni, tunda kun ce in ban daina faɗan aibin gumaka ba za su samar da ni da makaruhi ko rashin lahiya ko hauka ko wata cutarsuwa. To ku kira su su samar da ni da abin ƙi, sun maki duni, sannan da ku da gumakan ku haɗu ku yi mitin, ku shirya yadda za ku cutar da ni, ku yi min wani makirci. Fala tunzirun, kuma kada ku bani lokaci in tsallake wannan sa'a. Fa inni la ubali bikum, wallahi ba zan damu da ku ba duk abin da za ku aikata. Inna waliyallahu.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya yanke magana daga nan. Manzon Allah ya ce inna wali Allahu, wanda ka jibinta lamarina Allah, mutawalli umuri, dama ni Allah shi ke jibintar lamarina. To magana ita kai ƙarshe kuma daɗa, tunda su gumaka gare su, shi kuma manzon Allah wa gare shi. Kaga wannan abin da suke so su yi kiyasu ne ma alfarik. Allah shi ke samar da alkhairi, nasu bai samar da komi, kuma suna so su gwada tsawo da manzon Allah, ba zai yi ba. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Allah shi ke, a manzon Allah mai tsira da aminci ya ce Allah shi ke kula da lamarina. Allah zai shi asarkin nan da nazzala alkitaba, ya saukar da alqur'ani, wa huwa, kuma shi Allah, ya tawalla salihin, shi ke jibintar lamarin duk mutane na gari, mutanen kirki duk inda ka gansu Allah ke jibintar lamarin su kowane zamani, kowane lokaci. Ai ma'ana yahfazuhu, Allah shi ke kiyaye mutanen kirki. Wallazina tad'una min dunihi, wa'anda kuke kira kuna bautar su wani Allah, la yastati'una nasarukum, ba su da ikon yadda za su taimake ku, wala anfusahum yansuruna, kai ko kansu ma ba su iya taimako. Fa kaifa ubali bihim, manzo Allah ya ce ta ya zan kula da su? Wa in tad'uhum.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa in tad'uhum, ko kun kira gumaka don su kawo muku agaji, ko kun kira gumaka don su zo ga abin da daidai na shari'a, la yasma'u, ba su ji. Wata rahum, zaka ga gumaka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yanzuruna ilaika, idan ka je gaban su ga sunan sun yi ƙuru da idanu. Ay ma'ana yuqabilunaka, suna masu huskanto ka, kan naziri, kamar yadda mai kallo ka kallo, wahum la yubsiruna, amma ba su ganin ka. Allah madaukakin sarki ya ce
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala na ba manzon Allah mai tsira da aminci shawara tare da umarni. Ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, huzil afwa, ka rinka kau da kai, ka rinka kau da kai ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Sa'an nan wa'mur bil urfi, wa'annan da za su zo su yi maganganun da baka ji daɗi ba, bayan ka kau da kai umurce su su yi alkhairi. Wa arid anil jahilina, su kuma wawaye daga cikinsu wa'anda bakinsu bai da birki, kau da kanka i baka ji ba.
Ƙala, manzon Allah ya ce, wa kaifa bil ghadabi? Ya Allah, duka wannan na ji, to ya zan yi da hushin zuciya da yana rinjaya ɗan adamu wani lokaci? Fa nazalat hadhihi al-ayat, sai wannan ayar da ta zo gaba ta sauka. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazgun to fasta'iz billahi. Idan wani abu ya sauka maka irin wasu wasi na shaiɗan ko fisga na fushi, to ka nemi Allah tsari, ka ce a'udhu billahi ko ka ce inna lillahi. Duk abin da ke nuna kana neman istigasa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to kai wannan ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce huzil afwa, ka riƙi rangwame. Ai ma'ana al yusru, abin da an mahi sauƙi min akhlaqin nasi, daga cikin ɗabi'un mutane shine rangwame. Wala tafhas anha, kada ka binciki abubuwan da mutane suka yi, ko ka sani in dai kai aka cutar i a baka gani ba. Wa amur bil urfi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai umurni da alkhairi ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wa arid, ka kauda kanka anil jahilina, daga wautar da masu wauta ke yi maka. Fa in ma duk lokacin da ya zan nazgun, wani abu mai sauka, yanzu gannaka ya fisge ka mina shaytani, daga lamarin shaydan, fasta'iz billahi, ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala tsari. In ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala tsari, to innahu, zaka samu shi Allah Tabaraka wa ta'ala sami'un, mai ji ne lil qawli, ga duk abin da aka faɗa, aliman, kuma masani ne bil fi'ili. Wayannan mutane in sun yi alkhairi Allah ya sani, in sun yi aikasin haka Allah ya sani, fa mujazihim, kuma shi zai saka musu bi amalihim, da ayyukansu. Innal ladhina
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Allah mai girma da ɗaukaka yana nan yana lallashin manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya Muhammadu, innal ladhina taqaw, ka san mutane masu jin tsoron Allah, idza maffahum qa'ifun, idan wani abu mai fisga ya sauka gare su, kuma ya zama mina shaytani, daga cikin ayyukan da shayɗan ke sawa mutum na wasi ko hushi, to tazakkaru, za su tuna iqaballahi, girman Allah, wa sawabuhu, kuma su tuna sakamakon da aka ba wanda ya haƙuri. Fa izahum mubsiruna, sai su kauda kai ya zan suna lura da ajaibu na haƙa'iƙu na ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yarji'una, sai su dawo ga barin ramuwa su zan masu haƙuri. Wannan shine siffan masu imani. Kamar manzon Allah ana gaya mishi, to ai kai ne shugabansu, in har masu imani sun yi haka, to ai kai amin babu aula a samu kakau da kai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Rangwame yana da kyau. Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalamu, lokacin da yana tare da babban hadimin shi Huda Huda, lokacin a nemi ruwa a yi sallah ya yi, Annabi Sulaimanu ya ɗaga kai bai ga Huda Huda ba. Ni ya ce? Ma liya la aral huda huda am kana min al-ghaibina. Wai shin me yasa ban ga Huda Huda ba? Ko ni abban duba inda ya kamata a gan shi ba, ko wani abu ya bijiro mai hana in gan shi, shin ko bai nan? Sai da yanki hanzari hanzari hanzari, ƙarshe ya tabbatar da bai nan. Me ya ce mishi? La'u'adhibannahu, kuma azaban shadidan. Yace na rantse da Allah sai na yi mai azaba, azaba mai raɗaɗi. Mutanen da ana hankalinsu ya tashi. Ni Annabi Sulaimanu ya ce? Ya ce ko in kashe shi ko ya zo min da wani zance wanda babu shakka cikin shi. Annabi Sulaimanu ya ce mu tsuntsaye a tashi a dibo min inda yake. Zakara ana nan ana taɓi ana murna, yau wani ya ci shi. Ka san in kana da gata ga gida kai kuskure ko daɗi ya ji ka shiga matsala. Don ganin aka yi ka tare komi. Zakara ƙiƙiriki, ku taho ku jiya, Huda Huda bai taho ba, ƙiƙiriki aka taru. Sai rawa aka yi ana karkaɗa bindi. Dama muƙamin da yake da shi ana son muƙamin. Gashi annabi ya yi rantsuwa. Gaggafa ta tashi, hankaka ta tashi, kowane tsuntsu da ya iya tashi sama. Aka duba iya duban duniya ba a ga Huda Huda ba. Da gaggafa ta tashi ta shiga sarari sai da ya kai ba a iya wuce inda take. A tashi ba wani wanda ya isa daɗa, ba wani tsuntsu da ya kai ta tashi sama, ba wani tsuntsu da ya ƙarfinta. Don cikin rahama ta Allah kore wasu tsuntsaye cikin al'umma rahama ne. Tun daga gafa yaro in ba ya cika shekarun ƙarfi sun kawo ba, A hanya in tana jin yunwa sai ta sama da yaro ta canye ta jeho ƙasa saboda girmanta. To da ta gama tashi sama sai ta tsinki huda-huda ya huskanto daga wajen Yaman, kuma sai da ta mai da duniya kamar akushin abinci gaban mai cin abinci, ta ƙure tashi sama kenan. Da ya matso kusa gare ta, ta kai mai sura ta bugai, ya ce ina gama ki da girman wanda ya ƙarfafa ki akan ki, kake cutar da ni. Ta ce to bari in gaya ma, bone ya ci ka. Nabiyullahi Sulaimanu ya yi rantsuwa rantsuwa, wallahi yau sai ya kashe ka. Ya ce cikin rantsuwa ta bai ce in Allah ya so ba, don in babu istisna'i bai dawowa, komawa zai. Sai ta ce to na ji ya ce sai in ka zo mai bi sultanin mubini. Ya ce to akwai sultanin mutahi. Da ya zo da nesa sai ya aje hika-hikan shi ƙasa, ya aje bindin shi ƙasa, ya jawo, ya jawo, ya jawo, ya jawo. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, haka Allah ya ce mu uwayenmu cewa wa hafid lahuma janaha dhulli min rahmati. Babu inda Allah ya ce in zaka gaida ubanka kai mai assalamu alaikum, wallahi babu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa imma yablughanna indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma wa la taqul lahumu uffin wa la tarhanhuma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Sai Allah ya ce ni wa hafil lahumu janaha dhulli min ar-rahmati. Duk sanda zaka mu'amala da su kakkai ga tsau ga tsau tsage tsage, a'a, duka gaban su kamar ka mutu, in ji Allah. Wala taqul lahumu uffin. Kai ka ce gidan gwaggwakka ban tahi ba, to samu abin da ka aika mata, ko shekaran jiya na aika mata, ka mutu ka samu matsala. Allah ya ce ba a gaya musu haka. Ai ko shekaran jiya, a ka halaka. Ko shekaran jiya uwarka kaka ce ko shekaran jiya mama za a yi in Allah yadda kika so za a yi, ko da ba yi za ka yi ba lokacin. Akramaka Allahu, duk inda Allah ke magana ayi mu'amala da su, wa qul lahumu qawlan karima wa qul lahumu qawlan layyinan. Allah ya samu kiyaye. Da huda huda ya aje fifikin shi ƙasa, ya ci hida bindin shi, ya jawo ya zo gaban Annabi Sulaiman ya duka. Don Allah mina na yaka nema. Shine Allah ke ce mu manzon Allah uzil afwa, kazan karan gwami. Annabi Sulaimanu sai ya kama kanshi daren shi, ya hige gashin jikin shi, ya wurga shi cikin rana. Ƙwari sun ka taso mai, bai da hikin da hika kakkaɓewa, sai ya jiwo ni rage yanzu a kashe shi. Ya ce ya nabi Allah, ina gama ka da Allahn da ya kihita ka akan al'ummar zamanin ka ya baka wannan mulkin, ka tuna radda za ka tsaya gaban Allah in kana da ƙarfi fiye da ni. Aka ce Annabi Sulaimanu sai ya sauko kan kujerar mulki ya faɗi ƙasa. Ya ji wa'azin da ko da kuskure ne bai taɓa gaya mai irin shi ba. Sai ya jawo shi ya rungume da yanzu shi ka kakkaɓe mai ƙwari ga jiki. Kaga duk abin da aka gudu ya faru, ba a yi haƙurin ba, kuma yanzu an yi haƙurin, kuma sanda abubuwa an riga an sha dai matsaloli sun shiga. Sai ce to me ya ɗauke ka ka tafi baka dawo min da wuri ba? Sai ya ce to ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, na fita ne na haɗu da ya afuru, wani huda-huda ne wanda ya zo yawo cikin wannan duniyar tamu. Ya gaya mini can Yaman akwai wata mata wadda ke mallakar su, sunanta Bilkisu. Ya tabbata mini tana da muƙami, tana da daraja, tana da kaza, tana nice mai ai kai kuma Sulaimanu kai Allah ya ba mulkin duniya duka. Yace ba musu yake ba, amma mulkin Sulaimanu komi girma ne, mulkin Bilkisun nan ba baya ba, yana da kyau in tai in gano. Annabi Sulaimanu ya ce yanzu cikin duniya akwai wani mai mulki har ya isa a ji sunan shi ban san da shi ba? Ya ce to shi yasa ni je na gano maka ya nabi Allah. Annabi Sulaimanu ya ce to in ko gaskiya ne zan baka takarda ka kai mata, har dai zuwa ƙarshen wannan kissar da yadda abun ya faru. To kaga rangwame shi ya hi daɗi, ba sai an yi laihi da baya a dawo a ce ai haƙuri ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce manzon Allah wa arid, ka kauda kanka anil jahilina, ga dukkan waɗanda za su yi maka aikin wauta. Kuma ita kan wauta duk wanda ya taho duniya bai barin jinta.
Kana riƙe da muƙami a ofis wanda babu na sama da kai, lebaran ofis ɗinka zai gaya ma magana sai ka yi zufa. In ka tsallake sheri ne ka dawo gida, matarka ta faɗa ma maganar da sai ka ji dori duk ba a ka ba. In ka tsallake wannan, kila cikin ‘yan uwa wata wasar to ba saka, kana cikin hadawa ko karatu kaka bai ko ranka daɗe kake, ta shigo, kai bakin ɓarawo mugu, ina kake munafikin Allah, hito. Irin wasan nan dai da aka yi, waɗanda annan su yi mamakin, to ranka daɗe aka faɗa ma wannan, kuma kai an ka faɗa ma. In kai hushi ka hasala, ka zama wawa irinta. Abinda Allah nan ya ce ai shi za a yi. Khudhil afwa, sai kai murmushi ka ce, ah, ke mugunya, ina ki hito, taho a baki tunda yunwa kika ji. Da waɗanda annan sai su gano kai an mai hankali, ita an mahaukaciya. Amma sanda duk baka yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai ba, ku duka dare ku za a yi. Allah ya ce huzul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina. Ka kauda kanka dukkan abin da ake gaya wa manzon Allah mara daɗi, ba abin da ba a gaya wa manzon Allah ba. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina taqaw, wa'anda ke jin tsoron Allah, idza masathu qa'ifun, idan wani abu mai raɗaɗi ya sauka gare su, mina shaytani, daga shaytan, to zakaru iqaballahi, sai su tuna girman azaba Allah, wa sawabuhu, su tuna girman sakamakon Allah, fa idza hum mubsiruna, sai ga su suna duban kudurorin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai su dawo ga barin duk abin da ya dame su, su miƙa waya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ikhwanuhum.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها. قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي. هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wato inna fil haqqi lamabghaba, abu ne gaskiya ce tsuranta, amma akwai abin da gaskiya ce kuma tana ɓata ran wanda ka gaya ma. A Abdulmalik bin Marwana ya nemi Ummul Banina, ƙaunar Umar bin Abdul Aziz, ya aura ma babban ɗan shi Walidu. Akwai Qasim ɗan uwan Hajjaju, shi kuma aka aura ma Sulaimanu ƙanin Walidu yashi. Akwai Fatimatu, babu yadda halifa na wannan lokaci Abdulmalik bin Marwan kaso a rayuwar shi, babu kamar Fatimatu, babu. Shi kuma ya aura ma Umar bin Abdul Aziz tare da ba a so, tare da ba a so. In ka je hubba da yadda aka zo wajen shirya auren, za ka yi mamaki, har Allah ya taimaka aka yi auren. To amma lokacin da mai waƙa ya zo ya koɗa Walidu, ya koɗa Walidu, ya koɗa Walidu, baitin da aka faɗa na girmama wannan yaron, wallahi sai da Amirul Muminin ya kirma waƙin nan, ya ce wallahi bayan ƙasa da wani kai yi ma wannan waƙa ba ɗana ba, wallahi sai na sare ma waya, don ka mai san ban da umarni. To amma tun da ɗana na kawa, na haƙura. Kuma abin da ya faɗi yabo na ya yi wa Walidu, wanda abin da ya faɗa ma Walidu ba ƙarya ba ne, haka Walidu yake. Ya sa doka, ya ce duk wanda ya ce min ittaqillaha sai na ɗebe mishi waya. Saboda a wannan lokacin ita a kalmar da aka amfani da ita kalimatu haqqin urida bihal batil. Duk wani wanda ya shirya ta'addancin shi da rashin mutuncin shi, da an kawo shi ga mahakama sai ya ce ma alƙali, ka ji tsoron Allah. To mutane ne waɗanda ya zan ga baƙayar sahaba nan tare da su. Duka shekara 33 zuwa da huɗu ne bayan wafatin manzon Allah, ga sahabbai nan rututu. Idan aka ce ma mutum ka ji tsoron Allah, an gaya mai kalma mai girma. In ɓannata aka yi sai ya kau da kai, in wani rashin gaskiya na an kai sai ya kau da kai. To kaga za a ci gaba da amfani da wannan kalma ana ƙarfafa ɓanna. Abdulmalik ya ce duk wanda ya ce min ittaqillaha sai na ɗebe mai kai. To cikin wannan lokaci sai aka samu ranar da aka ɗaura auren guda uku, sai ya ce duk wani haddi Duk wani hukunci in dai bai shahi haddi min hududillahi ba, wanda ya sace ya akuya an haka mai dan bunsuru, wanda ya kazahi, wanda bai mubaya'a ba, abubuwa dai waɗanda ba sun shahi hududu ba, ya ce duka gidajen yari waɗanda a ƙarƙashin kula Amirul Mu'minin a saki kowa kyauta, saboda farin cikin ya auda yaran shi guda uku lahiya lau, uku maza uku mata, ba ƙaramin farin ciki ba ne. Da aka faɗa ma Hajjajin ibn Yusufa, yana jin haushin waɗanda a gidan yari. Gashi bin Haiwa ya kawo mai takarda daga Amirul Muminin da stam an ce a saki kowa, sai ya ce a buɗe gidan yari. Aka buɗe gidan yari, sai ya ce kowa ya fito, sai ya laɗe. Kana kaɗo ƙafa kanka ka fara hita kamin ƙafafunka su hito. Yayi ta cire ma mutane kai. Sai labari ya dawo ma Amirul Muminina. Amma ana jin tsoron a faɗi ga abin da Hajjaji ya yi, don kawo labarin na ya mutu. Hajjaji huwa man huwa akramakallahu. Umar shi kuma bai tsoron gaskiya, wurin kowa yana iya faɗinta. Sai ga Hajjaju, sai ga Amirul Muminin ya fito fada, sai Umar ya zo ya tsaya gaban shi, ya ce ma bika ya Umar yawmud dhihab, radda aka kai amarya. Ya ce ya Amirul Muminin, ina so in gaya maka gaskiya. Mahaifina kake, wan mahaifina kake, jini na kake, wani sashe na jikina kake kamin ka zan Amirul Muminina. Da ka zan Amirul Muminina, yanzu Amirul Muminina kake, ba magana dan uwa akai ba, ba magana jini akai ba, ba magana uba akai ba. Yace ina gaya maka, in duk mutane ba su iya gaya ma gaskiya, yau ni ina gaya maka ka ji tsoron Allah. Abinda Hajjaju yayi, ya zare takobin shi akan wuyan bayan Allah, yana kashe mutane da mazinna da tuhuma wadda bata tabbata ba da shubha, ya kashe mutane la yu'addu wa la yuhsa. Kuma wallahi dukkan jinin da ya zuba da zalunci sai Allah ya tambaye ka. Dukkan idanun da ta yi hawaye don an yi ƙarhinta sai Allah ya tambaye ka. Kuma ina tunatashe ka, ka tuna tsayuwarka gabanka ga Allah. Amirul Muminin ya buge riga ya shiga gida. Da Walidu, shine wane ne? Waliyul Ahadi. Waliyul Ahadi Sani Sulaimanu, kanin shi, suka cin mishi gida, suka ce mai unju bi nafsika ya Umar, ka gudu ka bar, wallahi yau sai ka mutu. Suka ce rubbama kalimatin qatala qailuha, wannan kalmar da ka faɗa da yawan kwakwaɗe ta ya mutu gidan nan, kuma ka sani. Ni Umar ya ce marhaban bil mauti fi sabilil haqi, ina maraba da wannan mutuwa in dai don na faɗi gaskiya ne, Allah ya kawo ta. Aka yi ni bai hito fada ba, aka kwana bai hito fada ba. Matar ta ɗauki zane ta ce za ta na ta ba babanta haƙuri kada ya kashe mata miji saboda Allah, tana da ciki, kar ta haihu a ce ubanki ya kashe mijinki, ga ɗanki nan maraye. Ta ɗauko zane, sai Umar ya riƙe ta, ce ina zaki? Ta ce zan je in ba baba haƙuri. Ya ce to ba shi haƙuri, haƙƙina ne, na hana miki, wallahi in ki ba shi haƙuri zan sake ki, amma ki ziyarci gidanku haƙƙinki ne, na baki dama ki ziyarce su. Ya ce ina so in mutu murtahul bali, ba mun haɗu ra'asu bayna yadal mar'a ba. Ya ce ina so in mutu zuciyata sake, ba a zan ban iya ɗaga kai gaban ki ba, wata rana ina da buƙatar ƙara aure ki ce kai da aka sashe sai da nemo ma rayuwa wurin ubana. Ya ce ban yarda da wannan ɗabi'an ba. Bata tafi gidan ba, bata je ta ba baban haƙuri ba, har aka yi sati ba a aika a kira Umar ba. Umar bai je fada ba. Ranar da sati ya yi sai ga Hajjaju ya zo. Abdulmalik bin Marwan ya ce a tsaye da Hajjaju kai ya shigo fada. Ya ce Musulma to ka kira min Umar. Umar na shigowa fada, sannan aka ce a buɗe ma Hajjaju ya shigo. Wannan ƙarar da ya yi, Amirul Muminina na son a yi ta ainan ainan, ya maimaita gaban Hajjaju. Da Hajjaju ya zo ya kalli Amirul Muminina kan kujera, ya ce ya Amirul Muminina, ya haira man jalasa ala hadhal kursi, ya kaza ya kaza, ya gama yabo. Amirul Muminina ya juya ga Waliyul Ahadi, Walidu kenan, Ya ce Walidu, ya kaji abin da Hajjaju ya ce? Ya ce ya faɗi maganganu waɗanda ya siffanta ka da yanda kake ya amirul muminin, har ya ƙara Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma na ba shi kyautar dinari 1000. Aka ce mu Sulaimanu, ya kaji maganganun Hajjaju? Ya ce to ni ma dai yadda kaji Sulaimanu ya faɗi ya amirul muminin haka kake, illa bai kamata in yi kyauta irin ta waliyul ahadi ba, ni ma na ba shi dinari 500. Abdulmalik ya ce to na ji. Umar, mi ra'ayinka ga abin da Hajjaju ya ce? Ya ce ra'ayi kake tambaya amirul mu'minin? Ya ce eh. Ya ce to ni abu guda nike jin haushi, wa'annan munafukan Allah da suka cika fada, sun ji an yi ƙarya, an yi munafunci, babu wanda ya ce ƙala, kuma kana zaune. Ya ce ban damuwa da Hajjaju, dama munahuci siffa shi ce. Kowa ya kalli wani daɗa. Ya ce ma aka zaba ka ya haza ayyuhal mudafi ayyuhal munafiq, ya faɗi abin da ya faɗi. Sai amirul muminin ya ce fal ya haruj man fil qasar, kowa ya fita, kowa ya fita. Waliyul ahadi ya tsaya yana kallon mi za a yi. Amirul muminina ya ɗauko takobi ya riƙe. A juya sai ya ce illa anta ya Umar, ka tsaya. Yanzu an fita fada, amirul muminin ya zage takobi, ni zai sare kan Umar zai. Kowa ya fita, ana fita sai rungume juna ake yi, ana murna, alhamdulillah dan matsala ya mutu. Ana rufe ƙofa, amirul muminin da ya dafa shi ya ce a hasanta wa wafaita haza zanni bika ibn an. Yace ka kyauta, na gode, shi azzato na gare ka yamnil am, ban zaton in ji kayi munahuci a rayuwata, na san kai mai gaskiya kake, Allah ya saka maka da alkhairi. Yace da hala alaina muntafihan murtahan ka annahu ja'ana min baiti ummihi wa abihi. Shi ma amirul mu'minina ta'abi da munafunci da kin Allah da Hajjajin ke duk abin ya dame shi, amma bai iya magana, saboda akwai wanda in yayi maka rana to ko ya ba daidai ba kana dan noce kai saboda tuna baya, kuma ba laihi ba ne. Manzon Allah ya ce man sana alakumul ma'rufu faltukafi'uhu, idan mutum ya muku alkhairi to ku saka mishi. Shi Hajjaju wannan inuwa yake ciki ta yayi alkhairi ga daular Bani Umayya ta ba a iya ci mutuncin shi. Umar ya mai tas. Ƙarshe sai ga Umar an ba shi sarauta Kunasira, an yi shi gwamna wani gari, sanadiyya ya taka ma Hajjaju birki. To amma abin da an muhallu shahidu duk cikin maganganun nan da wanda ya faɗa ma amirul mu'minina da ya faɗa ma Hajjaju, akwai wanda ba gaskiya ba? To akwai wanda an ka faɗa ma cikin sunan shi bai ɓaci ba? To uslubi na faɗin gaskiya kowa da yadda ya ka faɗin tashi. Saboda haka kau da kai gaba ɗaya shi yafi, amma in kau da kan zai bayu zuwa wasu su cutu ko addinin musulunci ya samu matsala, to tsaya ka faɗi abu yanda yake. Iya waɗanda ke saurare, in mutum 1000 ba su fahimce ka ba, Allah ya sa mutane uku suka gane, ka ci riba. Dama abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ka so, sanda za ka faɗi magana ya zan har cikin zuciyarka baka nuhin wani mutum, kuma Allah kaka nuhi ba munahuci ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da muna bayani, ya ce su kuma waɗanda ya zan ƴan uwan waƴancan ne, kafurai kenan. To su koyaushe ya muddunahum, shedan yana daɗa su filgayyi a cikin ƙetare iyaka. Sun masannan su la yaksuruna, ba su kamewa anhu ga barin zartar da hushi bi tabassuri da lura da ayoyin Allah, kama tabassural muttaquna, kamar yadda masu jin tsoron Allah ke lura da ayoyin Allah. Shi wawan duniya wanda ya samu dama kuma yana jahili murakkabi, to da an ɗaya abu sai a ce ranka ya daɗe, kamar kawa ne kawa kaza, shi ɗin wa uba ne, sai ce ko halaka shi. Mun gani abubuwan da suka yi ta faruwa cikin ɗan wannan kwanuka. Mutane ne masu daraja waɗanda ke wakilta al'ummarsu a mataki na ƙarshe wanda babu kamar shi a Najeriya in ba kujerar shugaban ƙasa ba, amma an samu wasu da makamai suna kisan talakawan da suka wakilta saboda neman wani abin da talakawan ka ba su. Sai ka rasa gane wace irin hauka ce wannan. Ƙalla ma ka samu ɗalibin addini yayi wannan, sai dai wani rashin mutunci wanda ba shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza lam ta'tihim, kuma duk sanda baka zo musu ba ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam maftarahu da abin da suka ƙaga. Sun ce ma manzon Allah wannan dutsen na Safa ka roki Allah ya zan zinari mu husa da talauci, kowa ya ɗiba ya sa gidan shi. Sun ce manzon Allah duwatsun nan na Sabiru Duwatsun nan na Uhudu da sauran duwatsun nan sun mace garin Madina. Makka ma da kabaro duwatsu ne, roƙi Allah a roshe duwatsun mu samu hilaye kamar yadda Kebbi take dalar mu yi ta gine-gine ba sun mun wahala ba. Garuruwan nan duwatsu sun hana mu ji daɗi, zahi gare su. Duka dai suka ga manzon Allah ya gaya musu ba ni adda ikon zowa da wannan abun ba, Allah adda ikon zowa da shi. To duk sanda manzon Allah bai zo musu da wani abu da suka kaga ba, kalu sai su ce laula halla mai hana icce bai ta kai ka kage ta min qibl nafsika, tunda Allah bai baka damar yi ba, to ai kai ma ka kaga ka zo mana da su. Allah ya ce qul lahum, ka gaya musu, in ma yadda lamari yake ni ɗin nan haƙiƙa ni attabi ina bin ma yuha ilayya, abin da Allah ya aiko mini ne min rabbi, daga wurin Ubangiji na. Walaysa li damar zuwa da wani abu to ba wuri na take ba, an atiya in zo da wani abu min inda nafsi, daga wurin kaina. Hazal qur'an, wannan qur'ani da kuke gani fa, basairun hujjojin ne min rabbikum, daga wurin Ubangijinku. Wa hudan, qur'ani nan da kuke gani fa shiriya ne, wa rahmatun, kuma rahama ce, liqaumin, ga mutane, yu'minuna, waɗanda suka ba da gaskiya. Wa idza quri'a alquran.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana bayanin ƙur'ani basairun ne, ƙur'ani hudan ne, ƙur'ani rahamatun ne, duka dai a matsayin shi ga muminai in suka yi riƙo da wannan ƙur'anin za su samu lura, za su samu shiriya, za su samu rahama daga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu wa'annan duka albarkan manzon Allah. Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu, duk sanda kun ka ji ana karanta littafin Allah, to fastama'u, ku kyautata saurare, lahu, ga ayoyin Allah, wa ansitu, kuma ku yi shiru. In ana karanta Qur'ani to shiru ake yi. Nazalat, wannan ta sauka fi tarkil jahari bil qira'ati halfal imami, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sallar da bai karanta Fatiha cikin sallar shi ba, wa hiya hidajun, wa hiya hidajun, wa hiya hidajun, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi sallah bai karanta Fatiha ba, to sallar shi bararra ce, sallar shi bararra ce, sallar shi bararra ce, ghairu tamma, sallar shi bata cika ba. Mutanen da ke zuwa aikin haji da sauran ƙasashen Larabawa za su ga idan liman na karatu ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, zai yi shiru gwargwadon minti 1 zuwa 2. Duk wanda a baya yana karanta Fatiha ne amma a sirci. To kamin wannan ayar ta sauka bayyane ake karanta Fatihan bayan liman ya gama karantawa. Idan kuka karanta gwargwadon ya fahimci an karanta Fatiha ga mutum matsakaici, ba mai sauri ba, ba mai jinkiri ba, sai ya fike ya ci gaba da karanta sura. Wannan shine mazhabar Shafi'iyya, wannan shine mazhabar Hanabala, kuma akai Imamu Ahmad yake, in banda Imamu Maliku shine kawai bai fahimci hadisin a haka ba, cewa idan kana bayan liman to ji'ilal Imamu ne li utammima bihi, an sanya liman ne don a yi koyi da shi. Don haka karatun shi karatunka, ruku'in shi ruku'inka, sujudarka sujudar shi, ɗaguwar ka ɗaguwar shi. Amma wa'yancin sun yi amfani da zahirin hadisin cewa ko bayan liman kake, ko sallar asirtawa ko sallar bayyanawa, wajibinka ne ka karanta Fatiha kuma a bayyane kamin wannan ayar ta sauka. To sai ya zan an hana karanta ta a bayyane. Aka ce a'a, ta sauka ne akan huɗuba. Idan ana huɗuba mutane su saurara su yi shiru, saboda huɗuba ta game ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce a'a, kai ana magana dai ne akan karanta Ƙur'anin nafsuhu, saboda shi Ƙur'ani lokacin da ake karanta shi wajibi ne ga kowane mutum shi yi shiru saboda jin saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka haramun ne a yi magana lokacin da ake sallah, kuma haramun ne a yi magana lokacin da ake karanta Alƙur'ani. La'anna, domin alkalamu, yin zance, shi ne ƙura'ul ƙur'ani, lokacin da aka karanta Alƙur'ani, yushawwishul ƙari'a, Yana sa waswasi ga mai karatun Alqur'ani lokacin da yake karanta shi. Wa haza, wannan, yu'addi, yana bayuwa, ila inhilalil ma'ana, zuwa ya bata ma'anar Qur'ani. Walizalika hurrima, saboda haka aka ce magana lokacin da ake karatun Qur'ani to haramun ne. Ko zikirin Allah za ka yi in ana karanta Alqur'ani, ka yi cikin zuciyarka, amma kada ka yi bayyane don kai ya zan jan hankali ga masu karatun Qur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk sanda an ka karanta Qur'ani, to ku kyautata saurare ga Qur'ani, sa'annan ku yi shiru, la'allakum, don cewa ku, turhamuna, a jikanku. Nazalat, ta sauka, fi tarkil kalami, a cikin barin yin magana, fil hudubati, wa ubbira an habil Qur'ani, amma an fassara wannan ma'ana ga karatun Qur'ani li shimali ha, don ta game, alaihi, akan Qur'ani. Wa qila, aka ce a qira'atul Qur'ani mutlaqun. Waskur rabbaka, Allah ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ka ci gaba da ambaton Allah. Lokacin da kake ambaton Allah nan kuma, fi nafsika, ko a cikin zuciyarka ne, kada ka yanke. Tadarru'an, kana mai kankan da kai, wa khifatan, kana mai bayyanar da tsoro, minhu, ga Allah. Kuma kana iya in ka je wajen ambaton Allah ya zan kana jiyar da kanka da wanda a kusa da kai ba tare da ka ruɗe wuri ba. Bai da bambanci da mutanen da suka zo ga masallaci irin wannan an gama sallah. Lokacin da aka gama sallah za ku yi naku jam'i. Limamin da annan yana cikin masallaci zaune, a mazhaban Malikiya ma ba a yadda liman ya gama sallah, in dai akwai liman ratibi a masallaci, ya gama sallah a wani jam'i cikin masallaci ba, ba a yadda ba. Yana daga cikin wuraren da aka karhanta, kuma karhanci mai tsanani. Kuma duk hujjojin da Maliku ya kafa sun inganta. Abu na farko wanda zai bayu da shi, kiyayya tsakanin mai bada sallah da jam'in na baya. Har dai a yi rashin sa'a ya gama sallah yau, kun makara kun yi jam'i, ya gama gobe, kun makara kun yi jam'i, jibi abin da zai fara tunani, mutanen nan ba su bi na sallah. Shi zai fara bijiro mai a zuciya, laɓewa suka sai na gama su yi tasu. To sai ya zan mutane na cikin sallah, suna zaune, an gama sallah, Annabi ya ce ai subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33. Jam'in da ya zo daga baya, bayan ga mutane zaune suna aurat, lokacin Allah ramma zai sheke alhamdulillahi rabbil alamin arrah, duk sai ya ruɗa ya rikitar da waɗanda suke, wani yana yi da tasbin shi, wani yana da yatsun shi, wani ma Qur'ani yake karanta a lokacin. Duk sai ya ja hankalinsu saboda ga alaran masabo liman, ka sani akwai maza bayan ka, ko gobe ta ɓaci akwai wani. Iya abun kenan ai, akramaka Allah, iya abun kenan. Sai ka rasa gane to wai shi ko wannan harka wace iri ta. To duka dai abubuwa ne waɗanda ya kamata mu gyara. Allah ya wa manzon Allah bayani, ka zo ka yi karatunka, ka asirta ko ka ji yadda na kusa da kai, kuma ba laihi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce sanda kake karatun nan ka yi shi dunal jahari min alqawli, bai kai inda an bayyana sai kowa ya ji ba. Ai ma'ana qasdan bainahuma, ka tsakaita tsakanin bayyanawa da asirtawa, bil guduwi wal asali, kuma da yamma da mi da safiya ka ci gaba da ambaton Allah. Nan duk dai ana magana ne akan karatun Qur'ani. Duk da ina program a Bisham na samu tambayoyi masu kama da irin haka. Wani ya kira ni cewa meye hukuncin waɗanda ke sallar tarawihi suna hana ma mutane bacci? Ansa da na bashi na ce to na ji wani mutum daga Ghana, malami ne, dattijo mai shekaru, ya ce duk wanda ya buɗe lasfika ya hana ma mutane bacci akan tahajjud bai da imani. Kuma ba shi ya faɗi ba, manzon Allah ya faɗi. Na ce amma ni ban da wannan fahimta gaskiya, saboda so da yawa wannan season namu zaka cimma matashi riƙe da waya har ai asalatu bai bacci ba. Amma yanzu don ɗaya na ɗan baƙin ciki masu karatun tahajjudi ka hana mai bacci, don haka a ce su yanke lasifika. Muna da wannan rashin lahiya fa. To ni ce abinda a hujja yanzu, in har akwai marashi lahiya ga unguwa ko wasu waɗanda aka dama, sai su rubuta masallaci leta: Imamu, don Allah ba mu hana ku buɗe murya ba, amma dai a rage don kuna disturbing ɗinmu, sai a rage musu. In ko ba a samu ba, ya nuna ba a hana ma kowa bacci ba. Amma min babi taqwa da ikhlasi, da ba a buɗe lasifika ba da yahi. To kuma ko an buɗe kar ta yi ƙara ƙwarai, don sha'anin dare sirri ne, ba a san kowa irin abin da ya fuskanci Allah da shi ba. Ni da iya ansa da na bashi kenan, amma hukuncin su ban san hukuncin su ba. A ban san hukuncin wanda ya buɗe waya, a wanda ya buɗe lasifika yana tahajjud da daddare ba. Don hukunci an kice in ya karama kallahu hukunci ko tsakani da Allah sai dai an jima in mun ƙare, in hukunci ya koma ga masu shi ta bakin Allah, to sai kila mu ji hukunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama muna. To ala ayyin dai muna da sajada gaban mu.
Wanda za a karanta ayar waɗanda suke da alwala, kuma gashi mun kai lokacin yamma, wanda kuma an nuna karhancin yin abun nan a bayan la'asar a mazhaban mu ta Malikiya. Wani za mu ɗauka? Azima za mu ɗauka ko ruksa? In ruksa za mu ɗauka sai a karanta mu fassara, ba sai mu yi sujuda ba. In azima za mu ɗauka a karanta mu yi sujuda mu ci gaba da fassara. Wani za mu ɗauka a karamakallah? To mu ɗauki ruksa in muna karatu. To a karamakallah in muna karatu. To shikenan sai dai mun ɗau ruksa. Allah ya saka da alheri.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Ai ƙarshen sura kenan. Allah shi amfanar da mu da abin da muka karanta ciki. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innal ladina inda rabbika. Ai ba mu gama wancan ba. Wala takun minal ghafilin ko? Allah ne ke gaya manzon Allah da safe ka zauna ka yi zikiri, da yamma ka zauna ka yi zikiri. An keɓance safiya da yamma saboda himmantuwa da su, amma dukan lokacinka in ka ware shi cikin zikirin Allah, wannan kuma kai za ta amfana. Wani bawan Allah ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato gaskiyar lamari malam, fahimta addini abu ne mai sauƙi, amma kuma duk masharabin da mutum ya sha dole sai ya haifar da abin da aka bashi. A abin mamaki sai ka ji wani na gaya maka wai babu dalilin ka zauna kai ta zikiri, kai ta zikiri, ba wanda ya saka cewa kai idan ka gama sallah kai subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, wallahu akbar 10, ka cika da wala hawla wala quwwata. Sai wancan ruwaya ta 33 uku, tunda duk ruwayoyin kuma sun inganta. To sai gashi sahabi ne mai daraja ta ɗaya, tunda yana cikin manya-manyan sahaba guda 30 waɗanda ba za a kira sahabbai ba sai an sa sunan shi. Ya ce ya Rasulullahi, ina burin in raba lokaci na uku, kashi ɗaya in nemi abinci, kashi ɗaya in zauna in huta, kashi ɗaya in rinƙa yi maka salati ya Rasulullahi. Manzon Allah ya ce a hasanta, kayi abin da ya kamata. Awa 4 cikin 12 fa, 4 salati ga manzon Allah, 4 neman abinci, 4 ya zauna ya huta. Sai manzon Allah ya ce wa in zitta fa huwa khairul laka, amma da ka ƙara da yahi maka. Sai ya ce ya Rasulullahi, to na bari, yanzu zan raba lokaci na uku, kashi biyu salati gare ka, kashi ɗaya zan raba shi biyu, kashi ɗaya in nemi abinci, kashi ɗaya in zauna in huta. Kenan awa 8 salatin manzon Allah, awa 4 biyu ya nemi abinci, biyu ya zauna ya huta. Manzon Allah ya ce ka kyauta, da ka ƙara da yahi maka. Sai ya ce ya Rasulullahi, zan sanya duka lokaci na duka salatinka kawai, salatinka kawai, babu wani kyaftawa sai ine maka salati. Don haka yanzu babu tun a zauna a huta, ba ma zan aje neman abinci, kamar wancan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa a to ga yamin da Allah, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, farkon ayan, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Wa'annan ulul albabi ga sifar su inji Allah, masu matuƙar hankali, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Yanzu saboda Allah wane ne sayyidu ulul albabi? Sallallahu alaihi wasallam. To masu hankali kan ko tsaye ko zaune ko kwance ko yoshi ambaton Allah suka yi. Wannan ita ce siffar masu hankali. Sai aka samu wani mai hankali sabo cikin garin ko ya ce kai wahala kanka kawai kake yi da wannan, ba aza maka ba. Nan kuma Allah ya ce to ga aikin ku. Sai ka duba wannan da ya dora ka kai ka ga wani aiki yake yi, in yayi ma ka ɗauke shi, in kuma na Allah za ka ɗauka ka ɗauka. To in so mere dai wannan mutumin sai ce ya Rasulullahi, na haɗa duk lokaci na salati kawai gare ka. Don Allah mi manzo Allah ya ce, annabi ya ce idan tukfa hammuka, wallahi in kan mai da zamanin ka gaba ɗaya salati garan duk bakin cikin ka sai Allah ya yayi. Wata uba hawa ijuka, buƙatar ka kakkate nema kana gida za ta biya, in jiwa In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tau daɗa. Yanzu ga sha yanzu magani yanzu. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akramaka Allah, kada ka ɗauki lokaci duka. Ɗauki ruksa. Duk rana ka yi wa manzon Allah salati 1000, kuma ka ware lokaci. Na rantse da Allah ba za ka mutu ba sai ka ɗauki waɗanda azzagaye da kai ga abincin duniya, kuma an ji lahira haka za ta faru. Kada ka yi da yawa, salati 1000 ya isa. Kullum ka yi wa manzon Allah salati 1000, wallahi ba za ka mutu ba sai ka ga bushara bayyane, kuma yadda ka ganta nan haka take can in Allah ya so, wallahu a'lam. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda an masu hankali, waɗanda ba su girman kai, innal ladhina, waɗannan da yazan inda rabbika, suna can halarci a halar Allah Tabaraka wa ta'ala. Su waye? Mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala suna a halara ta Allah. To waɗannan bayan la yastakbiruna an ibadatihi, su kan ba sa girman kai ga bautan Allah, kuma wa yusabbihunahu, ko yaushe suna tsarkake Allah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, wa lahu yasjuduna, kuma ko yaushe suna kai goshi suna sujuda ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sheikh Mutawalli Sha'arawi rahimahullahu ƙarƙashin wannan aya yake cewa hattal kafiru, har mumini wanda, har kafiri wanda abbaƙin kafiri arne bai taɓa sujuda ba. Matawalli Sha'arawi ƙarƙashin wannan aya ya ce zaka samu kafirin nan abidun ne, wallahi mai bauta Allah ne, muwahhidun ne, mai kaɗaita Allah ne, amma maqahurun an iradati. Me misalin wannan? Sanda kafiri ya tsaya, tsayin nan da yana nuna ɗaya, wane ne ahadu? Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka qul huwallahu ahad, lokacin da kake tsaye kayi tsaye, to kana nuna ahad, Allah bai da abokin tarewa. Lokacin da rana ta gota, inuwa ka za ta fito daga cikin jikinka, inuwa na fitowa daga cikin jikinka, ta yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala sujuda, ka sani ko baka sani ba, ka zan bawa muwahhidi abidi maqhurun an iradatika. In ma baka yarda da wannan ba, lokacin da numfashinka ke bugawa, zuciyarka na haɗin huwa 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 huwa, ni take faɗa? Huwa allazi la ilaha illa huwa. Ka kaɗaita Allah, kana kahiri, amma maqhurun an iradatika. Wallahu ta'ala ala wa alam. Lokaci yayi, subhanallahi. To Allah ka ji kanmu, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah shi yahe muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.